Aminu Bello Masari, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ci gaba da albarkatarka, Allah ya albarkaci zuri'arka, Allah ya albarkaci duk inda ka sa hannu.
Ya san harƙalloli iri-iri na ita wannan yanki, wanda muke ganin cewa wannan mukami da aka bashi zai kawo nasarori da ci gaba. Wannan mukaman da ya taɓa riƙewa na gwamna da na speaker zai sa wannan bawan Allah ya kawo abubuwan alkhairi. Ya iya mulki daga sama, sannan kuma ya iya a ƙasa. So wannan ne ya sa muke ganin cewa zai kawo tsare-tsare waɗanda za su zo su amfani talaka, wanda shine mahimmancin shi wannan Renewed Hope Initiative. Dama yana son a taimaki al'umma, al'umma su shigo domin su amfana. So muna ganin wannan bawan Allah shine mafificin jagora wanda ya cancanta ya zo ya ja wannan ragama don al'ummar arewacin Najeriya maso yamma su amfana matuƙa.
Ana buƙatar mutane wanda ya kamata su fito su ma arewa wakilci, su shigo cikin harkokin siyasa kuma su zama su ne a gaba gaba. To, kasancewa shi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kalli shi tsohon gwamnan Katsina kuma tsohon speaker, Honorable Aminu Bello Masari, ya shigo da shi kan waɗannan abubuwa da ake ganin za a yi na yaƙin neman zaɓe da sauran wasu abubuwa da suka shafi siyasa a wannan jam'iyya ta mai albarka APC. Muka ga cewa to wannan ya shigo da mutanen da tabbas za mu iya bugan ƙirji a matsayin mu na matasa, don su da suke gama kamar madubi, alƙibla da muke gani hannun a harkar siyasa. To, kawo su a gaba gaba ya sa ya ba mu ƙwarin gwiwa mu ga cewa wannan abu ne za mu iya taka rawa a fagen siyasar da ake ciki ta wannan jam'iyya tamu.
Wani zai ce, Honorable, me kuke nema kuka zo kai wannan, ko share fage ne kuka fara?
A to, ai mu dai 'yan siyasa ne, kasancewa kuma a fagen siyasa ake, duk inda aka ce an ɗaura ɗan ba, so nake ganin ya kamata a ce a fito a yi wani gangami da za a nuna cewa wannan tafiya ta APC da gaske ake, kuma an fidda mutanen da ake ganin za su iya limanci a wannan tafiya.
Me kuke so ku cimmawa daga ƙarshe?
Ba wani abu ne, muna duba la'akari da yanayin da ake ciki a ƙasa kuma da irin ƙwaƙƙwaran shugabanci da ake nema. Mun tabbatar da cewa in har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai saka irin su His Excellency Honorable Aminu Bello Masari a gaba, to mun tabbatar da cewa za a yi tafiya wacce za ta wannan la'akari da irin aiki da ya yi a baya. Ka sani lokacin da ya karɓi majalisar wakilai a ƙasar nan, an samu stability, an samu tafiyar da ta ba da zaman lafiya a wancan lokaci da ake ciki. Kasancewa kuma ya yi gwamnan Katsina, da tarihin Katsina da irin shugabanni da wannan nan ma ya taka rawar gani, ya zama madubi da ake kallo a siyasa.
Kamar da wacce jiha da wacce jiha ce suka haɗu aka shirya wannan karramawa?
To, shi wannan dama an shirya wannan taro ne ƙarƙashin wata ƙungiya da ta zama kamar haɗaka ta kwamishinoni na matasa da wasanni a faɗin Najeriya. Yanzu ka duba jam'iyyar APC, akwai kwamishinoni guda 29 a wannan jam'iyya wanda na matasa ne da kuma wasanni. To, waɗannan kwamishinoni suka haɗu, musamman wanda suka fito daga shiyar arewa maso yamma, suka ga ya kamata kasancewa an fidda jajirtacce a wannan yanki da zai iya bada shugabancin da ake nema irin na su Sir Ahmadu Bello. Muka ga ya kamata lallai a bi wannan tafiya kuma mara mishi baya da roƙon Allah ya ba mu cin nasara.
Aminu Bello Masari, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ci gaba da albarkatarka, Allah ya albarkaci zuri'arka, Allah ya albarkaci duk inda ka sa hannu. Wallahi mun gode, muna alfahari da kai. North West Nigeria na alfahari da kai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.